Assalamu alaikum wa rahmatullah, ‘yan uwana pioneers, barkanmu da wannan lokaci. So a halin yanzu Pi Network farashinsa ya fara hauhawa zuwa sama. A yanzu da nake bidiyon nan yana buga $1.3, wadda nan kwanaki kaɗan zai iya zuwa $3 ko ma fiye da haka. So shin ko me ya jawo haka? Akwai update da Pi Network suka fitar a cikin manhajar Pi da muke yin mining, wadda sun yi magana akan cewa akwai wasu abu mai mahimmanci, important, wadda za su sanar a 14 May 2025, wadda Dr. Nicholas muna expecting ko hasashen cewa zai sanar da wasu abubuwa da ya shafi Pi ecosystem. Na ɗaya shine zai magana akan DApps, ma'ana decentralized application, wadda decentralized manhajoji ne daban-daban wadda za a ɗaura su akan Pi ecosystem network, ta yadda pioneers za su na ta'ammali da su kai tsaye ba tare da wani ɗan tsakiya ba, suna hada-hada, sa'annan suna payment da Pi coins. Sa'annan abu na biyu shine GameFi. Kamar yadda muka sani, a Telegram yawancinmu muna yin mining, sa'annan akwai abubuwa da ake ce ma play to earn da kuma tap to earn. So su ma Pi Network sun kawo wannan tsarin ta yadda za ka na zuwa kana playing, kana wasa, tara coins. Wannan coins ɗin daga baya za ka zo ka yi converting ɗin shi into Pi coins, ko kuma wani kyauta wadda za a iya converting ɗinta zuwa NFT. So za su baka dama ka iya trading, ka iya selling, ko kuma ka yi duk yanda kake so da wannan coins ɗin, wadda shi ma wannan babban utilities ne da zai ƙara wa Pi Network ɗaukaka a crypto space. Abu na gaba shine Pi Wallet upgrade, wadda wani tsari ne da za a ƙara faɗaɗa ayyuka da kuma tsaro na ɓangaren Pi Wallet, asusun mutum da yake ajiye Pi coins ɗin shi. So wannan ma shi ma yana da matuƙar muhimmanci. So dangane da farashin Pi, idan kuka hau crypto data platform irin su CoinGecko, za ku ga farashin Pi chart ɗin yana ɗan hauhawa, price ɗin yana sama-sama. So duka wannan hasashe da ake yi ne ya sa farashin Pi ya fara hauhawa sama, wadda idan abubuwan nan suka tabbata, farashin Pi zai iya ƙara hauhawa. So wannan opportunity ne ga traders. Idan kana da dama, za ka iya zuwa kai purchasing ɗin Pi na ɗan wani lokaci. Idan ya hau sai ka siyar, idan ya sauko kuma sai ka siya. So haka ake trading. So wadda kuma mutum yana da buƙatan ilimi akan wannan, ko kuma wadda zai nuna masa akan wannan ɓangaren. So wannan is not a financial advice. In kaga za ka iya, sai ka yi. So na muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mun like, sannan ka danna subscribe, so da lokacin da muka kawo sabon update za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.